Ku yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV tare da ni Binti Umar.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa ci gaban labarin Haske Biyu kashi na 16. Yana sanye da wani jeans white color da t-shirt navy blue, ƙafafun shi cikin wasu sneakers farare ƙal, ya haɗu over. Sai da ya gama juyawar shi sannan ya tsaya ya ce ma Safa, "Na yi kewarki sosai da sosai." Wata 'yar ƙaramar dariya Safa ta yi kafin ta ce, "Aryan, amma tare za mu koma Moscow." "Yeah, tare za mu koma," ya faɗa yana fara takawa ya nufi sofa ya zauna. Tsuke fuska Twinkle ta yi tana cewa, "Yanzu Marwan, ba za ka gaishe ni ba?" Wata 'yar ƙaramar dariya Marwan ya kafin ya soke Safa ya tashi ya nufi Twinkle. Ya rungume ta yana faɗin, "Na yi kewarki over, my mommy." Rungume shi ta yi ita ma tana faɗin, "Ni ma na yi kewarka sosai, my son." A hankali ya raba jikin shi da nata yana shirin magana. His Excellency ya kai hannu ya murɗe mishi kunne yana cewa, "Yanzu tsakani da Allah Marwan, me na faɗa maka? Ba cewa na yi ba ka jira ni zan je na ɗauko ka?" "Ash, Daddy, let me, da zafi wallahi. Kuma na yi wajen awa 1 da jirgin mu ya sauka na yi ta jiran ku amma ba ku zo ba. Shi yasa na taho na yi muku surprise." Sakin kunnen shi His Excellency yayi yana cewa, "Ba za ka kira ni ba? Shikenan, yanzu tafi ka yi wanka ka zo ka ci abinci." "Okay Dad," ya faɗa a taƙaice kafin ya juya ya miƙa wa Safa hannu. Da gudu ta ƙaraso wajen shi, ya sa hannu ya ɗaga ta sama ya ɗaura saman kafaɗar shi. Ya nufi sama yana faɗin, "Daddy, ka sa a kawo min kaya na bedroom ɗina." Ya kai ƙarshen yana fara taka sama ɗin. A nan ma wani ɗan ƙaramin falo ne, komai na cikinsa pink colour ne. Ga wasu ƙofa guda biyu a jere. Kai tsaye ƙofa ta biyu ya nufa. Ya tura ƙofar ya shiga yana sallama ƙasa-ƙasa. Wani ƙayataccen falo ne ya ƙawatu da kayan more rayuwa har da firij, komai na cikin milk colour ne. Daga ganin wajen kullum cikin shara da guga yake. Kai tsaye ƙofar da ke fuskantar ƙofar shigowa falon ya nufa. Ya tura ta. Nan kuma wani ƙayataccen bedroom ne, komai na cikin milk colour ne. Da wani royal bed fari ƙal shimfiɗe da wata bedsheet milk colour mai mugun kyau. Gadon yana fuskantar ƙofofi biyu a tsakaninsu, kuma akwai wani dressing room ɗauke da kwalaben turaruka da mayuka. A gefen ƙofar ta hagu akwai wata sofa three seaters sai one seaters, ga wani Chinese carpet fari ƙal gabanta. Kai tsaye saman gadon ya sauke Safa, sannan ya kai hannu cikin aljihunsa ya fitar da wayar shi ya ajiye saman bedside drawer. Yana shirin yin magana wata mai aiki ta shigo janye da trolley biyu tana sallama. Ɗan rusunawa ta yi tana cewa, "Barka da zuwa yallaɓai." Ba tare da ya jiyo ba ya ce mata, "Yauwa, kai mun su dressing room," ya faɗa yana ƙoƙarin cire agogon hannun shi. Da to ta amsa kafin ta ja trolley ɗin ta nufi ƙofa ta biyu ta shiga. Tana shiga kuma ta fito, sannan ta ƙarasa gefen Marwan ta ce, "Sir, kana buƙatar wani abu ne?" "No, za ki iya tafiya," ya faɗa yana zama bakin gado. Ya kai hannunsa ya fara cire sneakers ɗin shi. "Fofi, tashi mu tafi ko?" Ta faɗa tana miƙa Safa hannu. Noƙe mata kafaɗa Safa ta yi kafin ta kwanta saman gadon ta juya mata baya. Wata 'yar ƙaramar dariya Marwan ya ce, "Kar ki damu, za ki iya tafiya." "Okay sir," ta faɗa tana ɗan rusunawa kafin ta juya ta fice abinta. Tana fita Marwan ya miƙe tsaye yana ce ma Safa, "Fofi, zan shiga wanka, kar ki mun ɓarna, kin ji ko? Na san halinki Aryan, kar ka damu. Babu abin da zan yi." Na ji madam, ke dai kawai in na samu kin taɓa min kaya ba zan baki kyautar ki ba." Ya faɗa yana fara taka ya nufi ƙofar toilet. Da sauri Safa ta miƙe zaune tana faɗin, "Da gaske Aryan ka kawo min kyauta? Bari na fito ki gani." Ya faɗa yana shiga toilet ɗin ya janyo ƙofa. Sai da ya ɗauki wajen awa 1 cikin toilet ɗin kafin ya fito sanye da rigar wanka. Yana shiga kuwa wayarsa ta fara ringing. Da sauri Safa ta miƙe zaune ta kai hannu ta ɗauki wayar ta jingina. Ta jingina bayanta a jikin kan gadon ta ɗauki kiran. Sannan ta kai wayar a kunne tana faɗin, "Hello." Shiru, ba a amsa mata ba. A hankali ta sauko wayar ta kalli screen ɗin ta ga kiran bai katse ba. Sai ta maida wayar a kunne ta sake cewa, "Hi, ana kan layi kuwa?" Kafin ta je wata zazzakar sexy voice cike da nutsuwa aka ce mata, "Where is Aryam?" Wata 'yar ƙaramar dariya ta kafin ta ce, "Me za ka bani idan na faɗa maka?" Tana gama faɗa haka ta ji an ƙwace mata wayar. Da sauri ta jiyo tana kallon Marwan tsaye bakin gadon, sanye da wasu kaya blue masu mugun kyau. "Me na ce miki?" "But Aryan, ba abin da na yi fa, yanzu na ɗauki wayar, kuma tambaye shi, ba abin da na ce mishi," ta faɗa cikin shagwaɓa. Bai ce mata komai ba ya kai wayar a kunne ya ce, "Hi, how are you?" A ɗaya ɓangaren kuma aka ce mishi, "Who is she?" Murmushi mai ɗan sauti Marwan ya kafin ya ce, "Ina ruwanka uban tambaya? Where is Datto?" Ya faɗa da Turanci. Dan jirkintawa ya kafin ya amsa mishi da cewa yana barci. Ya ba shi amsa da Turancin shi ma, gaskiya Datto ya ji daɗin rayuwar shi har ya samu damar yin bacci. Daga kai ai har damar komawa gida ka samu. Na ji shikenan. Tell me, how are you? Ya jikin naka? Fine, yaushe zaka dawo? Wata yar ƙaramar dariya Marwan ya kafin ya ce, Har ka fara kewata kenan. Wani ɗan ƙaramin tsaki mutumin nan yayi kafin ya katse kiran ba tare da ya ce komai ba. Sauko wayar Aryan yayi yana 'yar ƙaramar dariya kafin ya kai hannu ya ajiye ta saman bedside drawer. Kar ku manta, duk maganar nan da suke da Turanci suke yin. Mu je ki ga kyautar ki. Da sauri ta haye saman bayan shi tana faɗin, "Ye ye, mu je na gani. I hope chocolate ne da yawa." 'Yar ƙaramar dariya yana miƙewa tsaye da ita bayan shi ya ce, "Sannu ke uwar son chocolate." To ba chocolate ba ne, idan mun je za ki gani. Bata ce mishi komai ba har suka baro part ɗin suka sauko ƙasa. Kai tsaye nufi hanyar fita falon ya fice tare da Safa a bayan shi. Kai tsaye hanyar parking space suka nufa. Duk inda ya wuce sojojin sai sun sara mishi suna mishi barka da dawowa. Da fara'a fuskar shi yake ansa musu yana musu godiya. Kai tsaye wata danƙararriyar mota black color mai mugun kyau ya nufa. Suna isa wajenta ya sauke Safa ya ce mata, "Ki rufe idonki." Ba musu ta sa hannayenta ta rufe fuskarta tana sake wani ƙayataccen murmushi. Kafin ya buɗe gidan bayan motar, sannan ya juyo ya ɗauki Safa ya shigar da ita cikin motar ya zaunar da ita. Sannan ya ce, "Buɗe idonki." A hankali ta buɗe idonta, amma sai ta ga cikin mota suke. Da sauri ta juyo ta kalli Marwan tana maraice fuska ta ce, "Aryan, ina kyautar tawa? Juya ki gani," ya faɗa yana nuna mata ɗayan gefen ta da yatsa. A hankali ta juya ta kalli ɗaya gefen. Wata 'yar siririyar ƙara ta saki, tana kallon wani ɗan kare mai kyau kwance a wajen dunƙule guri ɗaya abin burgewa. Da sauri ta kai hannu ta ɗauke shi ta ɗaura saman cinyarta. Ta juya ta kalli Marwan ta ce, "Aryan, na wane ne? Kyautar ki ce, ta yi miki? Na gode sosai mai Aryan, dube shi kyakkyawa." A hankali ta ɗago karen tana faɗin, "Hi, what is your name?" Wani ɗan ƙaramin kuka karen ya fitar da harshen yana lasar mata kumatu. Wata 'yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta juya ta kalli Marwan ta ce, "Aryan, baka saka mishi suna ba?" Ban saka mishi ba. Wanne kike so a saka mishi? Sophie, ta faɗa tana sakin wani ƙayataccen murmushi. Ta juya ta kalli kare ɗin ya yi mata wani ɗan ƙaramin haushi. Murmushi mai ɗan sauti Marwan ya yi yana ɗan sunkuyar da kai. Ya ɗaura hannu saman Sophie yana cewa, "Hi Sophie, barka da shigowa familin mu." Da sauri Safa ta fito daga cikin motar tana riƙe da Sophie. Sai da ta yi gaba kaɗan sannan ta sauke Sophie ƙasa ta yi gaba tana faɗin, "Let's go." Ta kai ƙarshen ta fara yin gudu. Da sauri shi ma Sophie ya bi bayanta yana haushi. Haka suka shiga zagayen gurin tana gudu tana dariya. Wata 'yar ƙaramar dariya Marwan ya kafin ya juya nufi hanyar komawa cikin gidan. Ya bar Safa tare da Sophie suna wasa cikin gurin. Duk sojojin suna kallon su suna murmushi. Ɓangaren Marwan kuma kai tsaye cikin gidan ya koma. Da sallama can ƙasan maƙoshi a bakin shi ya shigo falon gidan. Kai tsaye sama ya nufa har ya kai tsakiya ya jiyo muryar His Excellency da Twinkle a ƙasa. A hankali ya je ya sauko ya nufi ɗan corridor ɗin da ke ƙasan sama ɗin. Ya shigo falon yana sallama ƙasa-ƙasa. Ya samu His Excellency da Twinkle zaune saman doguwar sofa. Ga yanayin fuskar su duk damuwa ce. Da gani suna cikin tashin hankali. Cikin nuna damuwa ya ce, "Daddy, me ya faru?" Ya faɗa yana ƙarasowa cikin falon ya zauna saman sofa two seaters. Cikin sanyin murya His Excellency ya ce mishi, "Me yasa za ka dawo? Sai da na ce maka ka bari har mu warware wannan case ɗin." Cikin nutsuwa Marwan ya katse shi da cewa, "Daddy, wai me suke jira ba su kammala wannan case ɗin ba? Marwan, please, cikin daren nan ina son ka koma Moscow. Na kira antinka, ta ce tana zuwa ƙarfe 8 na dare." Twinkle ta faɗa cikin sanyin murya. Cikin ɓacin rai Marwan ya ce, "No Dad, ba inda zan je har sai an kammala case ɗin." Saboda me, ta ya za su yi maka irin wannan ƙazafin? Kowa ya sani kana da kamfanoni da yawa a cikin Najeriya, har ma da wajen Afirka baki ɗaya. Ta ya za su yi tunanin kuɗin gwamnati kake sata? Bai kamata mu yi shiru mu sa ido suna ɓata maka da suna ba. Marwan, ba shawara nake baka ba, umarni nake baka a matsayina na mahaifinka, ka bar ƙasar nan har su kammala binciken su. Ba na son wani abu ya same ku kai da Safa. Shi yasa ma na ce wa Aziza ta koma Moscow tare da ita har ƙura ta lafa, His Excellency ya faɗa cikin sanyin murya. "Daddy, wai me kake nufi?" Marwan ya faɗa yana maraice fuska. Wani ɗan ƙaramin murmushi His Excellency ya saki kafin ya juya ya kalli Twinkle. Ya riƙo hannunta ya kai saitin bakin shi ya manna mata kiss ya ce, "Idan ina tare da ita ba abin da zai faru da ni." "Ok, na gane, haka abin yake kenan. Shikenan, zan koma Moscow, amma next time zan dawo tare da matata zan dawo." Ɗan taɓe baki Twinkle ta yi kafin ta ce, "Sannu fa, kai a shekarun nan naka wa zai baka yarinya?" Da sauri ya ce mata, "Uncle Musaddiq mana." Yana gama rufe bakin shi His Excellency ya ce, "Uncle Musaddiq shi ya ce ya baka yarinyar shi?" Gyaɗa mishi kai Marwan ya yana cewa, "Ye, shi da kanshi ya min alƙawari." "Marwan, kana nufin ya baka auren yarinyar shi?" Twinkle ta tambaye shi tana ɗan zara ido. Wata 'yar ƙaramar dariya Marwan ya kafin ya ce, "Daddy, da gaske nake fa. Ya bani auren Rahab. Saboda haka ku fara shirye-shirye, nan da shekaru kaɗan ni ma zan yi aure." Wata 'yar ƙaramar dariya His Excellency ya yana cewa, "Eh gaskiya, sannu yaro. Gaskiya sai na kira Uncle Sadiq na ce mishi ya sake nazari akan shawarar shi." Miƙewa tsaye Marwan yana faɗin, "Kun ga ni na tafi na shirya kayana na koma wajen masoyiyata, bye." Ya kai ƙarshen yana fara taka ya bar wajen. Da kallo suka raka shi har sai da ya fice sannan His Excellency ya je ya kalli Twinkle ya ce, Yaron ki fa ya fara girma har ya fara zancen aure. Hararar wasa Twinkle ta yi mishi tana cewa, yaro na ko yaron ka, ba duk kai ne ka koya mishi ba. Ta kai ƙarshen tana kau da kai. Wata 'yar ƙaramar dariya His Excellency ya yi kafin ya zagayo da hannun shi a ƙugunta. Ya janyo ta jikin shi yana cewa, tsaya, wai ya na ji har yanzu shi baki shirya bani sabon baby ba? Tsuke fuska ta tana cewa, ni ka ƙyale ni, ba wani baby. Safa da Marwan sun ishe ka. Ta kai ƙarshen tana kau da kai. Ƙara matso da jikin shi yana cewa, please my baby, ina son mu sami wani baby. Ya kamata mu yi wa Safa little sister or brother. Idan ya so daga shi ba ƙari, please my Twinkle. Hararar wasa ta yi mishi tana murmushi, dear, ka bari na huta mana. Ta kai ƙarshen tana tura baki kamar wata yarinya. Wani hutu kuma baby? Dubi lokacin da muka haifi Marwan, sai da ya shekara 10 kafin ki yarda mu samu wani baby. Kuma yanzu muka bari har Safa ta kai shekara 10 ita ma. So kike sai na tsufa da yara biyu kacal? Dubi Ali, yanzu fa yaran shi biyar. Kuma duka auren shi da shekara ɗaya wuce namu. Ai shi kace, ni bacci ma zan yi sai da safe. Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Da sauri ya riƙo hannunta yana cewa, ina za ki je baki gama da ni ba? Please ka ƙyale ni mana. Ai ya kamata ka bari na yi wanka mana. Ta faɗa cikin shagwaɓa. Dariya ya kafin ya miƙe tsaye yana riƙe da hannunta ya ce, shikenan, tashi mu je na yi miki. Maraice fuska ta tana cewa, baby. Ta faɗa tana maraice fuska. Sakin hannunta ya nufi ɗaya daga cikin bedroom ɗin wajen ba tare da ya ce mata komai ba. Tana kallon shi har sai da ya shiga sannan ta saki murmushi ta miƙe ta bi bayan shi. Unguwar Maitama, wasu dattijawa guda huɗu zaune cikin wani ƙayataccen falo. Kowanne sanye da manyan kaya. Can ɗaya daga cikinsu ya ce, tun wuri ya kamata mu kai Abdulkarim gidan yari. Idan muka bar shi a fili haka, wallahi shi zai kai mu gidan yari. Yana gama faɗar haka wani dattijo ya fara saukowa sama. Kamannin shi sak da His Excellency. Kamannin shi sak da His Excellency. Sai dai His Excellency ya fi shi haske, wannan kuma zai fi shi shekaru daga gani. Sai da ya ƙaraso cikin falon ya zauna kusan dattijon nan da ya magana daga farko ya ce, Habib, ka kwantar da hankalinka, wannan karan na gina wa Abdulkarim ramin da ba zai iya ƙetarewa ba. Kafin kotu ta gane shaidun da muka gabatar ba na gaskiya ba ne, mun riga da mun binne shi cikin ƙasa. Yanzu Aliya za mu yi, sai fa next week za mu koma kotu. Wata shegiyar dariya wanda ya kira da Aliya kafin ya ce, cikin daren nan Abdulkarim zai tafi gidan yari tare da duk ahalin shi, ku jira ku gani. Adamu Mejo, Habib Minista, ku saurare ni da kyau abin da zan faɗa muku, kar a samu cikas a cikin plan ɗin nan. A tare suka haɗa baki suna cewa, muna sauraron ka, ka faɗi kawai. Wani makirin murmushi Ali ya saki kafin ya matso bakin sofar shi ya fara musu wata magana. Sai da ya kammala maganar shi na ga sun saki wani mai murmushi a tare. Can kuma wanda ya kira da Mejo ya ce, wait, Ali, yanzu batun First Lady kuma fa da yarinyar shi wannan Fofi. A hankali Ali ya koma jikin sofar ya jingina bayan shi ya ɗaura ƙafa ɗaya saman ɗaya ya ce, kar ku damu da wannan, ni na san abin da zan yi da su, ku dai kawai ku yi abin da na faɗa muku. Sannan mu fara shirye-shiryen yadda za mu yi minista ya hau kujerar president. Ya kai ƙarshen yana sakin wani makirin murmushin gefen fuska. Cikin zuciyar shi kuma yana cewa, da kuma yadda zai yi dukiyar Abdulkarim ta dawo hannuna. Suna haka kawai suka ga an tura ƙofar falon. Wata mata ta shigo tana sallama. Tana sanye da wata abaya dark green. Ta yi rolling belt ɗin abayar. Ta so ta ɗan yi kama da Ali. A shekaru za ta kai shekaru 25 zuwa 30 haka. Fuskar ta babu yabo babu fallasa. A hankali ta ƙaraso cikin falon tana faɗin, barka ku da wannan lokaci. Da fara'a a fuskokinsu suka amsa mata. Suna yi mata sannu da zuwa. Kafin su miƙe a tare suna ce ma Ali, sai mun haɗu anjima, muna da aikin yi. Ba musu Ali ya tashi ya raka su suka fita tare. Suna tafe yana mai jaddada musu akan su bi yadda ya tsara. Suna fita matan nan ta nufi sofar da Ali ya taso ta zauna. Ta kai wajen minti 5 a haka kafin Ali ya dawo cikin falon yana sallama. A hankali ta ɗago kai tana amsa mishi sallamar shi can ƙasan maƙoshi. Bai ce mata komai ba, ya ƙaraso falon ya zauna saman sofar da ke fuskantar ta. Irin zaman nan na ƙasaita, ya ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya yana kallon ta. Sai can ta ce mishi, na ji maganar da kuka yi, yanzu Aziza laɓe kika fara yi min? Ya tambaye ta cikin tsare gida. Girgiza mishi kai tai tana cewa, ni ban yi maka laɓe ba, ni kuma ba wanda ya kawo ni wajen ka ba. Menene faɗa, ina sauraron ki. Cikin sanyin murya ta ce mishi, ina son na tafi UK da Safa, don haka ku cire ta daga cikin plan ɗinku. Cikin nutsuwa ya katse ta da cewa, daga cikin plan ɗinmu dai. Kar ki manta kike kawo wannan shawarar, dalilin da ya sa ma kika matsawa Marwan ya dawo Najeriya kenan. Maraice fuska ta tana cewa, na sani, amma please ku cire Safa a ciki. Ka fi kowa sanin dalilin da yasa nace ku shirya mishi haka, ba dan bana son ɗan uwana ba. Tun lokacin da Safa ta shigo duniya na ƙwallafa raina a kanta, amma ya hana min ita. Ina son ta dinga kirana da momi nima. Ban damu akan Marwan ba, amma ban da Safa, please. Shiru Ali yana kallon ta babu ko ƙiftawa. Sai maraice mishi fuska take. A jiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ok, tun yanzu ki je ki ɗauke ta ku bar Najeriya ki koma UK da zama da ita, yadda kowa zai yi tunanin familin Abdulkarim sun mutu baki ɗaya. Sannan duk ranar da na ganta cikin garin nan, Wallahi wallahi kin ji na rantse ba zan ƙyale ta ba. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta sakar mishi kafin ta ce, "Na gode." Maganar Tunkil kuma fa? Wata 'yar ƙaramar dariya kafin ya ce, "Auren ta zan yi." Ɗan zara idanu Aziza ta tana cewa, "What? Aure kuma? Kana tunanin His Excellency zai yarda ya sake ta kai ka aure ta? Ai ba dole ba ne sai ya yarda. Kawai sa hannun shi nake buƙata, daga nan duk wani abu da ya mallaka har First Lady za su dawo mallaki na." To ita za ta yarda ta aure ka ne? Eh, za ta yarda don ta ceci rayuwar mijinta da ta yaronta. Cikin ruɗu Aziza ta ce mishi, "Ali, me kake shirya musu?" Kin ga malama, tashi ki fice min gida. Bana buƙatar ki a yanzu. Idan kuma kika bari baki je kika ɗauki Safa ba, nan da awa 2 wallahi duk abin da ya same ta kar ki ce ban faɗa miki ba. Ya faɗa cike da isa. Shiru Aziza ta tana kallon shi yana dariyar shi. Ba tare da ta ce mishi komai ba ta miƙe ta nufi hanyar fita falon. Ta bar shi nan zaune shi kaɗai yana faman sakin murmushi. Daga gani na mugunta ne. Tana fita wani ɗan saurayi ya fara takowa. A shekaru ba zai wuce 16 ba. Yana sanye da wani jeans brown da t-shirt white color. Yana tafe yana latsa wayar shi. Bai bi ta kan Ali da ke zaune ba ya wuce ya nufi hanyar fita. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo murya Ali yana cewa, "Kai Sami, ina za ka je?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Zan je wajen Marwan. Yanzu ya min text ya ce min ya dawo. Dawo, ina da magana da kai." Ali ya faɗa cikin bada umarni. Wata 'yar ƙaramar ajiyar zuciya Sami ya sauke kafin ya juya a hankali ya dawo cikin falon ya zauna. Yana ci gaba da latsa wayar shi. "Ba na son ka koma UK. A nan za ka ci gaba da karatunka." A 100,000 Sami ya ɗago kai yana cewa, "Saboda me? Gaskiya ni UK zan koma. Ya kake so ka tsayar min da karatuna lokaci ɗaya haka? Saboda me, Daddy?" Cikin bada umarni Ali ya ce mishi, "Ba shawarar ka na nema ba. Umarni nake baka, don haka tashi ka koma bedroom ɗinka, babu inda za ka je." Cikin ɓacin rai Sami ya miƙe yana faɗin, "Sorry Daddy, ni gaskiya ina son na je na ga Marwan." Ya faɗa yana ƙoƙarin takawa. Cikin tsawa Ali ya ce mishi, "Sami, ka koma bedroom ɗinka na ce." Cak Sami ya tsaya yana kallon shi. Irin kallon nan na takaici kafin ya juya ya koma ya haye sama. Da kallo Ali ya raka shi har sai da ya haye sannan ya saki wani ɗan ƙaramin tsaki ya kau da kai gefe. Gidan His Excellency. Zaune Safa take cikin falon gidansu. Sofi na zaune saman cinyoyinta. Sai wasa take mishi. Tana haka Tunkil ta sauko sama tana faɗin, "Safa, lokacin sallah yayi, baki gani ba?" "Na gani Mommy," ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. "Me kike jira to? Ajiye Sofi ki tashi ki je ki yi." Ta faɗa tana ƙarasowa cikin falon. Ta sauko da gudu ta nufi corridor ta shige. Da kallo Tunkil ta raka ta har sai da ta shige sannan ta saki murmushi mai ɗan sauti tana girgiza kai ta ce, "Wannan yarinyar." Ta kai ƙarshen tana zama gefen Sofi. Ta ɗaura hannunta saman kanshi tana shafawa. Ana haka Aziza ta turo ƙofar falon ta shigo tana sallama. Tunkil na ganin ta ta saki wani ƙayataccen murmushi ta miƙe tana cewa, Ni har na fara fushi, na zata kin manta da mu." Wani ƙayataccen murmushi ita ma Aziza ta saki ta nufi Tunkil. Ta rungume ta tana faɗin, "Sorry sister. Na biya wajen Yaya Ali ne. Ina fatan na same ku lafiya." A hankali Tunkil ta raba jikinta da na Aziza tana cewa, "Lafiya lau, ya kike, ya hanya?" Daga haka suka nufi sofa suka zauna a tare. Sannan Tunkil ta shiga ƙwala mai aiki kira. Da gudu wata mai aikin ta fito daga dining room ta nufi su Tunkil ta rusuna. Ta gaishe da Aziza cikin girmamawa sannan ta ce, "Madam, kina buƙatar wani abu ne?" "Eh, kawo wa baƙuwar mu abun taɓawa," Tunkil ta faɗa. "Okay," mai aikin ta faɗa tana ɗan rusunawa kafin ta miƙe ta juya ta koma kicin. Tana shiga Tunkil ta juyo ta kalli Aziza ta ce, "Sai dai fa ki yi haƙuri, ɗan uwanki sun tafi masallaci tare da Marwan." Murmushi mai ɗan sauti Aziza ta yi kafin ta ce, "Ba komai. Ai ni dama ba shi na zo gani ba, wajen yarinya ta na zo. Ina take? Ban ganta ba." Murmushi mai ɗan sauti ita ma Tunkil ta yi kafin ta ce, "Tana sallah, bari na je na kira miki ita." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Sai ga Safa ta fito daga cikin corridor ɗin da gudu. Cak ta tsaya tana kallon Aziza da ta zaro idanu. Wata 'yar ƙaramar ƙara ta saki kafin ta nufi Aziza da gudu ta faɗa a jikinta tana dariya. Ita ma 'yar ƙaramar dariya Aziza ta yi kafin ta sa hannu ta ɗauki Safa ta ɗaura saman cinyarta ta ce, "My daughter, na yi kewarki sosai." "Ni ma na yi kewarki sosai, antina." Safa ta faɗa tana rungume ta. "Shikenan, kin san wani abu? Na kawo miki tsaraba har da chocolate, amma gaskiya ki yi haƙuri, na manta a gida. Sai dai gobe idan na dawo na biyo miki da ita." Ta faɗa don ta san halin Safa da mugun son suga, especially chocolate da ice cream. Shi yasa ta ce mata hakan don ta yarda ta biyo ta cikin ruwan sanyi. Nan take kuwa Safa ta sakar mata kukan shagwaɓa tana cewa, "Ni gaskiya anti, mu je yanzu mu ɗauko chocolate ɗita." Cikin sigar rarrashi Aziza ta ce mata, "Ki yi haƙuri my daughter, ba ki ga dare yayi ba?" Ai kuwa wannan karan kukan gaske Safa ta saka mata. Hawaye na zubo mata bibbiyu tana wutsila ƙafafu. "Aziza, ke ma kin san halin yarinyar ki da son chocolate. Da ma baki maganar ba." Tunkil ta faɗa cikin sanyin murya. "Ki yi haƙuri sister, wallahi mantawa na yi. Kuma a tunanina chocolate ɗin suna cikin mota ta wallahi, shi yasa na faɗa mata. Ki yi haƙuri kin ji my daughter. Gobe zan kawo miki chocolate ɗinki." Aziza ta faɗa cikin sigar rarrashi. Amma ina Safa ko jin ta bata yi, sai ma ƙara sautin kukanta da ta yi. Wani dogon numfashi Tunkil ta ja kafin ta ce, "Kin ga Aziza, tashi ku je ku ɗauko chocolate ɗin nan. Idan ba haka ba wallahi ba za mu yi barci ba. Zan faɗa wa His Excellency."
Gyaɗa mata kai Aziza ta yi kafin ta kalli Safa ta ce mata, "Shikenan, tashi mu je mu ɗauko chocolate ɗin." Nan take Safa ta yi tsit kamar ba ita ba. Da sauri ta duro daga saman cinyar Aziza. Wata 'yar ƙaramar dariya Aziza da Twinkle suka yi a tare kafin ta miƙe tsaye. Ta kalli Twinkle ta ce, "Sister, ba za mu jima ba, yanzu za mu dawo." Da to kawai Twinkle ta amsa musu. Da haka suka fara takawa suka nufi hanyar fita falon. Har sun kai bakin ƙofar, Safa ta saki hannun Aziza ta dawo da gudu cikin falon ta haye. Ta haye sofar da Twinkle ke zaune, ta kai bakinta saman kumatunta ta manna mata kiss, sannan ta ce mata, "I love you, mommy." Ta nufi Sofi da ke faman baccin shi, ta sa hannayenta biyu ta ɗauke shi kamar baby, ta nufi Aziza tana cewa, "Anti, mu tafi."